Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Good afternoon, our listeners. Welcome to Kano English Academy TV. In this lesson, we will continue to show you the difference between simple present tense and present continuous tense. Well, from the beginning, simple present tense is used for an action that is done regularly or always. So I will explain to us how to make a statement, form a questions and negations with this tense, means simple present tense. So from the beginning, don't forget that in grammar we have three different persons. We have first person, which is person speaking, and we have second person, is a person spoken to, while we have third person, the person spoken about. So don't forget that we have, as I said, that we have first person. First person, we have singular and we have plural. Second person, we have singular and we have plural. And third person also we have singular and we have plurals, as I analyze in this board. First person singular is I. First person plural is we. Second person singular is you, and second person singular plural is also you. Third person singular, third person plural, they, while third person singular is he, she, Musa, Aisha, etc., etc. So as you have seen here, both first person singular and second person singular, first person singular and plural, second person singular and plural, third person singular and plural in an action that is taking place always or regularly. As I say, simple present tense has no any complex. As you have seen in this example, first example, if you look at all these sentences from beginning up to the end, you can see that in the subject, I use first person singular and plural, and second person singular and plural, but I use third person plural in these sentences, but I didn't use third person singular, which I will explain it in that board, inshallah, so that look at how I mention those sentences. Kamar yadda kuka ji cewa kuna tare da tashar ku mai albarka ta Kano English Academy, kuma kamar yadda muke kawo muku darussa turanci waɗanda suke ɗan bamu wahala, yau kamar yadda a sanarwa ta gabata mun gaya mana za mu yi magana akan aiki ko mu bambance mana aiki na sabo da kuma aikin da ake gudanar da shi a yanzu yanzu. So yau za mu yi mana magana akan aiki na sabo. So shi aiki na sabo aiki ne wanda na saba nake yi, ka saba kake yi, ya saba yake yi. So kafin mu je magana akan aiki na sabon, kada ku manta cewa a wannan ƙa'idojin turanci ana da kala-kalan mutane iri uku. Akwai mai magana na farko wanda yake ba da labari a karan kansa ko yake ba da labari a karan kansu. Akwai mai magana na biyu wanda ake ba da labari, ake ba wa labari. Sannan shi ma wanda ake ba labari yakan iya zama mutum ɗaya kuma yakan iya zama mutane da yawa. Sannan akwai mutanen da ake ba da labari a kansu, wannan zai iya zama mutum ɗaya kuma zai iya zama mutane da yawa. So inda ake da case ɗin shine mutumin da ake ba da labari a kansa wanda yake na uku shine yake ɗauke da wata formula wanda ya kamata wanda yake sauraro ya mai da hankali wajen kula da wannan formular don ya san yadda zai rinka gudanar da wannan yare na turanci ba tare da kuskure ba. Kamar yadda na nuna mana nan, mutum na farko mai gabatarwa, in za ka yi magana a karan kanka za ka ce I. Idan za ka yi magana ka wakilci wasu wanda kuke tare, za ka ce we. Idan za ka yi magana da wanda za ka yi magana kake ba shi labari, za ka ce masa you. Idan za ka yi magana akan wasu ko wani wanda suke wasu, za ka ce they. Idan kuma za ka ce wani, za ta iya yiwa ka yi amfani da wakilin suna Ka ce he, namiji kenan. Za ka iya amfani da wakilin suna ka ce she, na mace kenan. Za kuma ka iya kama sunan mutum ko namiji ko na mace ka yi magana a kansa. Misali kamar Musa a maza ko Aisha a mata da sauran duk sunan da kake so ka yi magana a kansa a matsayin mai magana na uku. A kula da wa'annan jimlolin. Idan aka duba, na yi magana akan mutum mai magana na farko, na yi mai magana na farko shi ɗaya, na yi magana akan mutum mai magana na farko wanda suke da yawa, na yi magana akan mutum wanda kake ba labari mutum ɗaya, na yi magana akan wanda kake ba labari mutane da yawa, na kuma yi magana akan mutumin da ake ba da labari akan su amma da yawa mutanen, kuma mutumin da ya zama cewa wanda kake ba labarin sa shi ɗaya, sai a wa'ancan jimlolin. Dan haka a mai da hankali a kula da yadda ake gudanar da wannan abu kamar haka. Simple present tense and present continuous tense as our title. Look at number one with simple present tense. Number one sentence, I live in Kabuga. I live in Kabuga. We play football. They go to school every day. They go to school every day. Hassan and Hussein love to play. Hassan and Hussein love to play. You brush your teeth twice a day. You brush your teeth twice a day. You never go to the cinema. You never go to the cinema. My father and I work in Abuja. My father and I work in Abuja. The babies cry every day. The babies cry every day. They play tennis every morning. They play tennis every morning. You drink water. So if you look at those sentences all, I use all the person except third person singular, which has some rules that supposed to understand them very well in order to make your English language vividly. Let me interpret this one in our local language. I live in Kabuga. A Kabuga nake zaune. A Kabuga nake zaune, aiki na sabo. We play football. Muna wasan ƙwallon ƙafa. Muna wasan ƙwallon ƙafa. They go to school every day. Suna zuwa makaranta kullum kullum. Hassan and Hussein love to play. Hassan da Husaini suna son wasa. You brush your teeth twice a day. Kana wanke haƙoranka sau biyu a kullum rana. You never go to cinema. Baka taɓa zuwa wannan sinima ba. My father and I work in Abuja. Babana da ni a Abuja muke aiki. The babies cry every day. Jariran suna kuka kullum kullum. They play tennis every morning. Suna wasan tennis kullum safiya. You drink water. Kana shan ruwa. Idan muka duba waɗannan jimlolin da kyau, za mu ga cewa jimlolin suna amfani, suna magana ne akan cewa aiki na sabo wanda kake yawan yi. So aiki na sabo wanda kake yawan yi kullum, daga ka kama sunan wanda zaka ba labari akan sa, ka ɗauko root na verb ɗin nan ka ɗora, maganar ka za ta zama cewa duk wanda ya gani ka yi daidai. But in third person singular, as you have seen like this, in third person singular, all the verb that you use in this kind of sentences, simple present tense, you must to attach them with S. Consider with how you make the verb. If verb is normal, you may add S immediately after the S and finish your sentence. For instance, Musa lives in Kabuga. Musa lives in Kabuga. Lawal plays football. He goes to school every day. He loves to play basketball. She brushes her teeth twice a day. She never goes to the cinema. Abubakar works in Abuja. The baby cries every day. Hassan plays tennis every morning. Jumala drinks water always. When you look at these sentences, all the verb like this, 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 like this. All of them I attach S or some of them, while some I add ES. It depends with the verb. Because when you look at this verb very well, you can see that the verb end with SH. So if verb end with SH, Don't add S alone. You may add ES to make the sentence be very clear. And at sometimes if the verb end with Y, verb plural end with Y, if you want to make it singular, you may remove the Y and add ES. Most especially if the Y followed consonant, it didn't follow vowel. As here it follow consonant, that's why you must to say cries. So this is the end of our lesson, but don't forget to share, subscribe and like this our video. Kar ku manta kuna tare da tashar mu ta Kano English Academy. Kar ku manta ku yi liking ɗin wannan bidiyo namu, ku yi subscribing ɗin shi, sannan kuma ku yi sharing ɗin shi da mutane don ya zama amfani ga al'umma. Muna godiya ƙwarai da gaske.